Abubuwa guda huɗu wanda idan kai ɗan shekara 30 ne, wanda idan ka yi su ba za ka yi nadamar rayuwarka ba. Abu na farko shine wato ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato ka yi spending time alone, wato ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato ka rinƙa keɓe wani lokaci wanda kake zama kai kaɗai, kana reflecting ɗin rayuwarka. Shin wane abubuwa ne wanda kake yi wanda suka kawo ka wannan matsayin? Idan abubuwa ne wanda suka sa rayuwarka ta inganta, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato kana yin more of wannan abubuwa. Idan kuma abubuwa ne wanda baka son su, baka jin daɗin su, ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato ka canza su, ka rinƙa yin abubuwan da za su taimake ka a rayuwa. Wannan wato zai baka dama idan ya zamanto cewa kana samun lokaci na kai kaɗai, zai baka dama wato ka yi reflecting ɗin rayuwarka, ka kuma ga wato wane abubuwa ne wanda suka cancanta ka rinƙa yin su, wane abubuwa ne wanda kuma ba su cancanta ba ka rinƙa yin su. Abubuwan da suka cancanta ka rinƙa yin su, sai ka rinƙa yin su da yawa, wanda kuma ba su cancanta ba sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka rage su ko kuma ka daina yin su gaba ɗaya. Sai abu na biyu shine wato ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato belief na mutane baya wani damun ka sosai, baya wani damun ka. Wato perception na mutane a kanka da kuma wato yanda mutane suke kallon ka, abun ya daina wani damun ka. Saboda wato idan mutum ya kai shekara 30 aƙalla, ya kai wani mataki na rayuwa wanda ya kamata a ce yana wa kanshi tunani, yana wa kanshi wato lissafin rayuwa. Ba wani ba ne zai zo ya maka lissafin rayuwa. Duk mutumin da ya kai shekara 30 ana tsammanin cewa wato ya taka wani matsayi na rayuwa wanda zai iya yi wa kanshi tunani na abubuwa wanda ya kamata ya yi da kuma abubuwa wanda bai kamata ya yi su ba. Sai abu na uku shine ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato ka sami wato wani abu wanda kake yi naka na ƙashin kanka, wato businesses wanda kake yi naka na ƙashin kanka. Wato wannan shi zai sanya wato ƙwaƙwalwarka ta zama cewa kullum tana active, wato kullum ƙwaƙwalwarka tana aiki kenan. Kada ya zamanto cewa kawai da ka dawo gida daga aikin ka, ya zamanto cewa kawai baka da aiki sai kallon TV, sai kallon shirme, sai kallon wato hayaniya. Ya zamanto cewa wato kana da wasu abubuwa wanda kake yi a gefe wanda za su sa ƙwaƙwalwarka ta rinƙa tunani, wanda kuma zai taimake ka a rayuwa. Wannan shi zai sanya wato ka ga cewa kullum ƙwaƙwalwarka tana ƙara girma, tana ƙara hango abin da jiya bata hango ba. To wannan shi zai sanya wato ka ƙara ilimin rayuwa kuma. Saboda haka ka tabbatar cewa wato kana yin wani abu a gefe wanda zai inganta rayuwarka, wanda kuma zai sanya wato ka bunƙasa tunaninka. Sai abu na huɗu shine ka yi ƙoƙari ka ga cewa idan baka yi aure ba, ka ga cewa wato ka yi aure. Da dama daga cikin matasa suna kuskuren cewa su ba za su yi aure ba sai sun tara kuɗi, ko kuma sai sun gina gida, ko sai sun mallaki wani abu na rayuwa tukunna kafin mutum ya aure. Mafi yawanci abin da zai faru shine idan ka ce ba za ka yi aure ba sai ka yi kuɗi, to in kai kuɗin ba lallai ba ne ka samu wacce take son ka tsakani da Allah. Saboda haka in dai kana da hali, ka yi ƙoƙari ka cewa in ka kai shekara 30 ka ga cewa ka yi aure, in dai kana da halin da za ka yi auren, ba wai sai ka tara wasu abubuwa ba tukunna ka ce za ka yi aure. Da dama daga cikin waɗanda suke faɗawa cikin wannan hayaniya ta cewa sai sun mallaki abu kaza abu kaza za su yi aure, to za ka ga cewa wato daga ƙarshe sun samu wacce take son su ba don su karan kansu ba, sai don wannan abun duniya da suka mallaka. Amma the best way na lokacin da ya kamata a ce ka yi aure shine lokacin da kake ƙoƙarin inganta rayuwarka, lokacin da kake nema ka inganta rayuwarka. A lokacin ne za ka samu wacce take son ka tsakani da Allah, kuma wacce za ta baka haɗin kai ku gina rayuwa tare. Amma ba sai ka gina rayuwarka ba, wata ta zo ita kawai burinta cewa wannan abin da ka gina ta yi ƙoƙari ta shiga cikin shi, ba ta san yadda aka yi ka sha wahala ba ka gina. Amma idan ka gina rayuwarka da wacce kuke faɗi tashi da ita, za ta fi sanin darajar wannan abun da kuma kimanta wannan abun da kuma wato sanin mutuncinka. Wannan su ne wato shawarwari guda huɗu wanda duk ɗan shekara 30 ya kamata a ce ya dibe su kuma ya yi amfani da su.